Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke kawo muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ku dinga samun update a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. General Nasir Zaki, kashi na biyu. Lokacin da aka zo aka sanar Indo ta haihu, Iya Abu na zaune a ƙofar ɗakinta tana ƙullin omo. Malam da kansa ya shigo ya faɗa mata don zai shigo gida bayan ya dawo daga sallar la'asar. Halilu mijin Indo ya tare shi yake gaya masa haihuwar. Namiji aka samu, Malam ya faɗa yana ƙoƙarin zama akan tabarmar da Iya Abu ke zaune. Ciwon kai da yake fama da shi ya sa tun azahar ya baro kasuwa. Allah ya raya, Iya Abu ta faɗa ƙasa-ƙasa cike da kunyar wai 'yar tata har ta riga ta haihuwa. Ɗazu a kasuwa Malam Umari ke faɗa mini jibi ɗansa zai dawo. Kin kuwa san shi ma yaron nasa a can Toro yake karatu. Ina ga shi ma Nasirun jibi yana hanya. Alhamdulillahi, Iya Abu ta faɗa tana washe baki. Allah ya dawo da shi lafiya. Ga makaranta nan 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 a Azare, amma haka Nasiru ya tsallake ya tafi Toro. Ita dai ko kaɗan ba ta son Nasiru ya yi nisa da gida. Shi ne fa magajin gidan gaba ɗaya. Sauran matan da ke gabanta yanzu da an kwana biyu da ɗauki ɗaiɗai za a aurar da su su tafi gidan mazajensu. Amma Nasiru shi ne babban gida. Iya Abu ta miƙe tana goge sauran burbuɗin omo a jikin zaninta, ta ɗauki fantekar kayanta ta shiga da shi ɗaki. Yaran suna dawowa daga makarantar allo da Iya ta faɗa musu Indo ta haihu, suka wanke ƙafa suka tafi duba jariri. Haihuwar Indo na biyu kenan, ta farkon da ta haife ta shekara 3 da suka wuce ba ta zo da rai ba, sai kuma ɓari da ta yi sannan wannan. Kamar baki, washe gari da asubahi Iya Abu ta tashi da naƙuda, ta daure ta ci gaba da ɗan ayyukanta kafin haihuwar ta zo. Dukkan haihuwanta a gida ta yi, ungozomar anguwarsu ake kira mata ta karɓi haihuwar. A haihuwar 'yan biyunta da ta ɗan wahala ne ma aka kira mata wata sabuwar amarya midwife da ke ƙasan layinsu da suke kira da Sister Fati. Ita ta karɓi haihuwar, duk da kuwa ta so Iya Abu ta yarda su je asibiti, amma ta ƙi. Ta dage ita ba inda za ta je. Wasa-wasa Iya Abu na tunanin haihuwa kafin hantsi, sai gashi har azahar shiru. Zuwa la'asar da Kande ungozoma ta zo gaba ɗaya ta galabaita. Shiru haihuwa har magariba. An je neman Sista Fati a gida wai tana asibiti. Iya Abu ta galabaita ƙwarai. Da malam ya dawo daga sallar magariba aka ce har yanzu shiru, ya ce su tafi asibiti kawai. Iya Abu ta ƙi faufau, wai ‘yarta Indo ta haihu a asibiti, sannan ita ma ta je ta haihu a asibiti, wannan abin kunya ne. Sai kusan ƙarfe 10 na dare da Sista Fati ta zo gidan sannan Iya Abu ta haihu. Lokacin ta gama yin laushi kusan ƙarfinta ya ƙare. Bayan ta haihun, Sista Fati ta ce ya kamata gobe da safe su je asibiti a ƙara duba ta. Tunda aka ce mata mace ta haifa, Iya Abu ta ji jikinta ya yi sanyi. Ta riga ta gama saka rai da haihuwar namiji, sai gashi macen ta sake haihuwa. Washe gari Iya Abu ta tashi da yunƙurin fara aikace-aikacen da ta saba, duk da kuwa jikinta babu wani ƙarfi. Ta saba idan ta haihu da ƙarfinta take tashi ta ci gaba da harkokinta kamar ba ita ta haihu ba. Lokacin da ta ciko bokiti da ruwan zafi za ta shiga banɗaki, sai ta yanki jiki ta faɗi. Government College Toro. Kusan kowane ɗalibi cikin ɗaliban da suka kammala jarabawar ƙarshe a makarantar Government College da ke Toro, murna haɗe da kewa ne cunkushe a zukatansu. Daga an rabu yau ba a san yaushe za a sake haɗuwa ba. Ɗalibai da dama za su yi kewar Senior Zaki saboda mutuncinsa. Baya ƙuntata wa juniors, amma fa idan junior ya yi laifi zai sha punishment mai shiga jiki. Amma wai irin cin zali na haka kawai da seniors ke wa juniors ɗinsu, Senior Zaki baya wannan. Kuma ko ya ga ana yi zai sa baki ya hana. Tuni sun haɗa kayansu lokacin da aka fara kiran 'yan Azare, Senior Zaki ya shiga bankwana na ƙarshe da sauran abokansa da juniors ɗinsa da suka ɗauko masa kaya. Wasu har da hawaye saboda Senior Zaki daban ne a cikin dukkan seniors ɗin da suka gama. Yana da zafi sannan yana da sauƙin kai. In dai baka laifi to babu abin da zai haɗa ka da Senior Zaki. Senior Zaki ya shiga motar yana kewar gida, yau dai babu cin tuwon hostel sai tuwon iyansa. Lokacin da ɗalibai 'yan Azare suka gama shiga motar sai direba ya hau hanya, ana tafiya ana taɗi. Wasu kuma na sake taya Senior Zaki murnar kyaututtukan da aka bashi. Har da masu cewa sai sun bi shi gida sun buɗe kyaututtukan kafin su wuce nasu gidan. Shi kan sai murmushi yake yana ayyanawa a ransa babu mai buɗe kyaututtukan da aka bashi sai Iya. Motar tasu ta yi gudu sosai don ana kiran sallar la'asar suka shigo Azare.
Tun daga bakin titi da Nasir ya sauka akan mashin, yara suka yanyame shi suna masa oyoyo. Wasu suka ɗauki akwatinsa na ƙarfe, wasu kuma suka ɗau jakar Ghana Must Go suka bi shi har cikin gida. Yadda tsakar gidan yake a hargitse ya fara sanar da shi babu lafiya a gidan. Iya Abu ba ta barin waje da datti. Ya juyo ya tambayi ƙaninsa Nura ɗan baffansu da ya riƙe masa ledar tsarabar da ya siya wa su Iya a tasha. Ina mutanen gidan? Sun tafi asibiti. Waye ba lafiya? Iya Abu. Ai bai jira ƙarshen ba ya fita. Sashen baffansa ya shiga inda amaryar baffansa da suke kira Umma Talatu ta sanar da shi asibitin da aka kai Iya Abun. Lokacin da ya isa asibitin ya tarar ana buƙatar jini. Jinin Baba A+ ne, ita kuma Iya Abu O+ ne. Wai an aika Cinade ƙannenta su taho. Ran Nasir a ɓace ya fara yi wa baffansa magana. Fi sabilillahi baffa, tun safe a ce wai ana jiran sai mutanen Cinade sun zo sannan a sa mata jini? Baffansa na ƙoƙarin ba shi amsa ya share shi, ya bi bayan wata nurse yana tambayar ta ina zai je a ɗauki jininsa. Ya riga ya san kalar jininsa O+ ne tun a makaranta da aka taɓa masa gwaji. Sai da aka ɗau jinin ya fito, ya samu Baba ma ya dawo. Dama zuwa ya yi neman kuɗi, buhun hatsi ya kai kasuwa ya siyar a farashi mai rahusa, duk dai don ya samu kuɗin asibiti. Jini leda uku ake buƙata da safe da ƙyar aka samu aka sayi leda ɗaya aka saka mata shi, shi ya sa ma suka aika Cinade ɗin saboda ‘yan uwanta su zo. Baba, Nasir ya ƙarasa wajen yana dafa kansa saboda hajijiya da yake ji. Nurse ɗin ta ce ya tsaya ya huta, amma ko minti 5 bai yi ba da aka ɗau jinin ya fito. Baba ya riƙe shi ya zaunar da shi kan kujera. Sannu ko? Allah ya maka albarka. Zuwa magariba mutanen Cinade suka iso, amma saboda an riga an saka wa Iya leda biyu sai washe gari za a saka leda na ukun. Aka haɗu ana yi wa juna sannu. Sai a lokacin Nasir ya san cewa Iya haihuwa ta yi. Tab! Ya yi ta mamaki don hutun ƙarshe da ya zo gida har ya tafi bai san Iya na da ciki ba. Wasa-wasa Iya Abu sai da ta yi kwana 10 a asibiti kafin aka sallame ta. Zuwa lokacin ‘yar da ta haifa ta rasu ana kwana 4 da haihuwarta. Malam ya sa wa ‘yar suna Jamila. Mutuwar jaririyar ya yi wa Iya ciwo, ko da ta dawo gida sai da aka ɗau lokaci kafin ta fara dawowa da walwalarta. Soja dai! Iya Abu ta sake kifiyar da ke hannunta da take wa Husaina kitso. Nasir ya tsaya daga gefe riƙe da fom ɗin NDA da ya je ya siyo a Kaduna. Jiya da dare da ya dawo bai samu ya yi wa Iya bayani ba, amma da asuba ya zanta da Baba wanda shi ma ya nuna damuwarsa kan ra'ayinsa na son zuwa makarantar sojoji. A'a, ba zai yiwu ba Nasiru, bayan ka san kai ne babban gida? Iya na sha faɗa muku, soja nake son zama. Wai menene a aikin sojan nan ne? Ka haƙura da maganan sojan nan. Ga karatun likita ko malamin makaranta duk za ka iya yi? Ɗan gidan gajiye ba likita aka ce zai zama ba, yana can yana karatu a Maiduguri? Iya, gaskiya ki haƙuri, ra'ayina kenan. Iya ta juyo ta masa wani kallo sannan ta ci gaba da kitson da take. Nasir ya yi shiru yana bin fom ɗin hannunsa da kallo. Kallo ɗaya za ka yi wa Iya ka ga tsantsan kamanninta da Nasir. Sai zanen uku-uku da ke gefen goshin Iyan wanda ya fara koɗewa saboda girma kaɗai da Nasir ɗin ba shi da shi. Iya Abu baƙar Bafulatana ce, tana da tsawo da dogon hanci da ya ƙawata matsakaicin fuskarta. Ba ta da jiki sam kuma jinyar da ta yi kwanan baya ya sake bushar da ita. Nasir babu abin da ya bari na kamannin Iya sai ɗan kaurin jiki da ya ɗauko daga wajen malam. Saɓanin Iya, shi malam yana da tsayi kuma yana da ɗan kaurin jiki. A duk cikin 'ya'yansu, Hadiza ce kawai ba ta da tsayi, amma duk sun yi gadon tsawo daga wajen iyayensu. Shi malam fari ne, amma ba sosai ba, shi yasa yaran suka rabu biyu. Wasu sun ɗauko hasken fatarsa, wasu kuma sun ɗauko baƙin Iya. Asalin su malam ruwa biyu ne, jinin Fulani ne da jinin bare-bari. An ce kakansa daga wajajen Potiskum ya taho almajiranci garin Zaki. A nan ya yi aure ya haɗa dangantakar aure da Fulani. Daga nan kuma 'ya'ya da jikoki duk suka kasance mazauna garin Zaki. Ita Iya ta ko'ina ta haɗa jini da Fulani, tana jin Fulatanci sosai don ko lokacin da malam ya auro ta ba ta jin Hausa sosai. Amma saboda shi malam baya jin Fulatanci da kuma zama cikin Hausawa, sai ya zamana ita ma harshen nata ya juya zuwa Hausa. Don idan ka ga tana Fulatanci to tana cikin 'yan uwanta ne. Ban amince da karatun soja ba, Allah ya tsare ka da aikin kasada. Haba Iya, haba Iya. Iya ta sa hannu a ƙasa ta lalumi kifiya ta ci gaba da tsaga kan Husaina. Wasa-wasa batun maganar zuwa makarantar sojoji ta jawo rikici tsakanin Nasir da Iya. Shi gashi ya je ya karɓo fom ya cika amma Iya ta ce sam bata yarda ba. Idan kuma ya takura sai dai ya yi gaban kansa. Shi ma dai Baba ba wai yana ra'ayin zaɓin ɗan nasa ba ne, musamman yadda ake jin jiki a mulkin soja da ake ciki.
Amma kuma baya so ya tursasa wa ɗan nasa. Tun yana ƙarami yake maimaita cewa shi kam soja zai zama, gashi har yanzu abin na ransa. Zainabu, Malam ya kira sunan Iya lokacin da suka kaɗaice a ɗaki. Na'am Malam, ba zan miki dole ki canja ra'ayinki ba, amma maganar Nasiru ki sake dubawa. Malam, shi kaɗai fa gare mu. Aikin soja akwai kasada a ciki. Mijin Nafisa watan su 3 da aure da aka tura su yaƙi ko gawarsa ba a gani ba. Idanunta suka cicciko da hawaye. Malam, ka yi haƙuri mu haɗu mu hana shi wannan aikin. Malam ya yi shiru. Ya san abin da take tsoro. Shi kam har cikin ransa da Nasir da sauran 'yan uwansa mata duk ɗaya suke a wajensa. An sha yi masa maganar ƙarin aure saboda ya samu haihuwar 'ya'ya maza da yawa, amma ya ƙi. Duk 'yan uwansa maza babu mai mace ɗaya sai shi. Kin ga, mutuwa da kike gani ba a iya guje mata. Ko Nasiru ya shiga aikin soja ko bai shiga ba, idan lokacinsa ya yi, ba mu isa mu hana shi tafiya ba. Tunda ba mu da iko akan haka, kin ga kuwa ba za mu hana shi yin abin da yake so saboda kawai muna tsoron masa mutuwa ba. Malam, hawaye ya hana ta fito da maganarta. Malam ya matsa kusa da ita, ya riƙe ta yana sake bata baki. Tunda ta auri Malam, Iya Abu bata taɓa yi masa musu ba, tarbiyyar da aka mata kenan. Yi na yi, bari na bari. Ta sani tunda ya mata wannan maganar yana roƙo ne da ta amince da buƙatar Nasir. Girman Malam a wajenta da kuma nasihar da ya mata ya sanya ta haƙura ta ce wa Nasir ta amince. Lokacin da ta kira Nasir ta sanar da shi ta amince, tsabar murna har da faɗawa jikinta ya rungume ta ƙyam yana dariya. Abinka da kunyar nan ta Fulani, ta fara ture shi tana faɗin ya sake ta, amma shi ko a jikinsa. Sai da ya samu nutsuwar ɗumin uwa kafin ya sake ta. Duk da yana tsananin son aikin soja, ya riga ya yi wa kansa zaɓi. In dai Iya bata amince ba, to zai haƙura ya nemi wata makarantar. Sai gashi Allah ya ji addu'arsa, Iya ta amince. Ranar da za su je jarrabawa, Iya har da sadaka tana addu'ar idan zaɓin Nasir alkhairi ne, Allah ya tabbatar ya sa ya ci jarrabawar, idan kuma ba shi ba ne alkhairi, to Allah ya canja masa da wata. Bayan wata ɗaya aka manna sunan waɗanda suka ci. Sunan Nasir Muhammad Zaki ya kasance cikin ɗaliban da aka ɗauka a shekarar 1996 a makarantar Nigerian Defence Academy da ke Kaduna. Ranar da Nasir zai tafi, Iya har da ƙwalla, ta dinga binsa da addu'a, shi kuwa sai murmushi yake yana faɗin makaranta zai je ba yaƙi ba. Ita dai Iya har yanzu tsoro take, dan dai kawai babu yadda ta iya ne, amma maganar sojan nan ba ta so. Shekarar 1996, Nigerian Defence Academy, Kaduna. Tun daga bakin gate, sojoji suka ce su ɗauki jakukkunansu a ka su kama tsallen kwaɗo su shiga ciki. Nasir ya yi murmushin gefen baki lokacin da ya hango wani ɗalibi da iyayensa suka kawo ɗazu a mota. Akwatuna biyu ne da wata ƙatuwar jaka a gefe. Ko ya za a yi ya ɗauki waɗannan kayan oho? Shi kam ya gode Allah da bai riƙo kaya ba. Akwatinsa na ƙarfe ta makaranta ta riga ta ji jiki don saman akwatin duk ya mokwaɗe, ba ta rufuwa da kyau, shi ya sa bai ɗauko ta ba. Nasir ya yi bismillah ya saɓi jakar Ghana Must Go da ya taho da shi daga gida a ka, ya kama tsallen kwaɗo ya bi sauran ɗaliban da ke gaba suna tsalle da akwatuna a kai. Garin kwaki da garin ƙanzo da yaji da Iya ta haɗa masa su suka ƙara wa jakar tasa nauyi, don ya san dai shi kan bai ɗau wasu kaya masu yawa ba, daga 'yan kayan sawa kaɗan sai takardun makaranta. Ya iso daidai yaron nan mai akwatuna, dariya ya ƙwace masa. Yaron sai zunduma kuka yake yana roƙon wani soja da ya tsaya a kansa akan lallai sai ya ɗau duka kayan lokaci guda. Kai mai dariya zo nan! Aka daka masa tsawa. Nasir ya gimtse dariyan ya tsaya da tsalle. Shi ba wai ma yaron ne ya bashi dariya ba. Tunowa da ya yi iyayen yaron da suka kawo shi ɗazu har da yi wa wasu sojoji magana akan a kula da ɗansu. Sojojin suka ce ba matsala, su tafi za a kula da shi. Da haka suka kori duk waɗanda suka rako 'ya'yansu. Sai gashi tun daga gate an fara nuna musu bambancin civilian da soja. Akwatin yaron ɗaya sojan ya aza wa Nasir ya ce ya wuce. Shi kuma yaron aka haɗa shi da akwatinsa ɗaya da jaka. Hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarsa suka kama tsalle suka shiga cikin makarantar, sojoji na bin su a baya suna waƙa. Shi Nasir duk da kayansa ya fi na yaron nauyi ya fi shi sauri. Sai ya yi nisa sosai sai ya tsaya ya ɗan jira yaron wanda ya haƙura da kukan ya yi shiru. Ba shi kaɗai ba ne yaron babba a wajen, kuma duk kukan mutum sojojin nan babu ruwansu, sai dai ka yi tsalle ka tsaya ka huta ka ci gaba, amma babu wanda suka yarjewa ya yi tafiya a tsaye. Nasir Zaki, Nasir ya faɗa lokacin da yaron da ya rage wa jaka ya iso shi yana haki. Faruk Lawanti ya faɗa da ƙyar yana haki. Nasir ya sa dariya.
Shi ma Faruk ɗin ya saka dariyan wahalar da suka tsinci kansu a ciki. A haka suka ci gaba da tsalle har suka isa bakin admin block. Ba ƙaramin nisa ne daga bakin gate zuwa wajen ba. Suka nuna takardunsu da admission letter, aka fara raba musu hostels. Faruk ya riƙe hannun Nasir yana Allah Allah a haɗa su ɗaki ɗaya. Suna tsaye, admin officer ɗin ya kira sunaye huɗu. Zaki, Tsoho, Akande, Lawanti, go to D block. Tuni suka sake rungumar kayansu suka bar wajen don neman D block. Wannan karan a ƙafa suke, babu tsallen kwaɗo, suna tafiya, ƙafafuwansu duk ta yi tsami. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana like, saboda hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode.